Din ni kuma babu ruwana. To amma sai ta bani labari cewa wani irin a TikTok suka haɗu, yana tura mata 30,000, 10,000, 50,000 haka. To har ya inviting ɗinta ta zo gurin shi, wai zai ɗauki common 500,000 ta yi sati yana cin ta ya bata.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa. Inna lillahi, irin wannan baɗala da kuma magana na batsa da musulmai suke yi, ba fa Kiristan ne masu yin wannan maganganun ba, musulmai ne kuma wanda ake tunanin sun yi karatu, sannan kuma sun san Allah da manzansa, kuma sun san cewa ƙwarai da gaske wannan batu da suke yi za a tashe su a ranar kiyama. Mun yi sharing na wannan bidiyo ne, ba mu saba yin shi akan wannan feji ba, domin faɗakarwa da kuma wato tunatarwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san cewa duk abin da harshenmu ya furta, ƙwarai da gaske harshenmu za mu tabbatar da maimaita wannan zancen. Haka zalika duk abin da idonmu ya gani ko kuma hannayenmu ya taɓa ko kuma ƙafafunmu suka tafi. Ya kamata mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe, faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Sati yana cin ta ya bata. Da bakinta ta faɗa mini. Sai na ce ina jin ki. Sai ce min tai to da ta je gurin guy ɗin, sai ta ce mai ta fasa yin 2 weeks. 2 days za ta yi. Sai ya ce to ya fasa bata 500,000, zai bata 300,000. Sai ta ce to ta yarda. Da ta zo sai ta yi 2 days a gurin shi, ya bata 30,000 ne ko nawa, ko 20 ne ko 30, gaskiya na ban iya tunawa. Da ya ce mata ce kuɗin mota da tafi, zai tura mata da kuɗi, kuɗin da zai ce zai tura mata 300,000 nan. Yarinya ta tafi kwana ɗaya, kwana biyu, bai tura mata kuɗi ba. Zan tura miki da voice note ɗin, Sadiya, ki ji. Sai yarinya an faɗa miki, sai aka zo ana tana ta mai magana tura mata kuɗi, sai buɗar bakin shi ya ce mata ya ci banza. Sai ta ce mai ako baka ci banza ba dan ina da HIV. Sai ya ce mata in ke yanzu kike da HIV, ni ba tun yanzu nake da ita ba. Da bakinta ta ban wannan labarin. Amma ina ga tana faɗa min out of control ne, out of sense, saboda idan ba wacce ta sha ƙwaya ta bugu ta haukace ba, ta sha giyar ta, ta sha Colorado ake ce mai ko mai, ta shaƙi ruwan kwata, ta ci kashi, ta haukace, kwakwalwanta ya rikice, bayan da za a ki ɗauko wannan abin da baki sanni ba, baki taɓa gani na ba, baki taɓa sanin wace ce ni baki bani wannan labarin. Kika san tona miki asiri ko kan tona miki asiri?
She is depressed me.
Akan common 300,000, 500,000 kawai a TikTok suka haɗu da shi. Yanzu tsakani da girman Allah, idan a ce yayi amfani da ita ne, ya using sense ɗinta ko wani abu a jikinta ya kashe ta fa?
Ai kin san kawalci ne ai ake a gidan can in aka haɗu.
Kawa eh mana, kawalci su yake yi. Kuma yarinyar ta zo take ce min wai wacce sai da wacce suka sami understanding da ita, wai ta zo tana ƙoƙarin shafa ta ta kai mata hannu. Secondly, ta ce min wai ai wacce ta mata sharrin satar wiwi. Akwai live din da take yi, ta tashi ta ce bari ta yi rawa. Wallahi da ta ijiye kyamara, kayan shaye-shaye da wani namiji yana shan wani abu. Ni na rinka ce mata ɗauke kyamara, ɗauke kyamara. In na miki ƙarya, Allah ya saka mata duniya da lahira. Wannan ƙazamar yarinyar.
Ai, Aisha, bari in yi wata magana ɗaya.
Aka ce mini idan na ganta a fili, wallahi sai na yi amai.
Bari in yi mata magana ɗaya, Aisha. Kina ji? Wallahi wata da ta kira ni yau ta ce min, kin san menene sayyada? Na ce mata a'a. Ta sani farin sani tana social media ɗin nan amma ba ta posting. Ta ce mini wallahi duka wa'annan da zaki gansu suna zuwa live suna zubar da mutunci ana rawa ko wa'annan da blue film ɗinsu ya fita. Ta ce mini wallahi sayyada, rayuwansu ya lalace ne, suna so su zama iri ɗaya da ke ne. Don Allah ki daina biye musu. Ni sai yanzu ma ni na ɗauka shawarar da na ce mata ta yi haƙuri sai na biye musu. Amma si story.
To idan kika biye musu, wallahi in faɗa miki gaskiya, zaki downgrading kanki ne.
Na yarda.
Kar ki biye wa duk wanda ka fa a rayuwa, ka fi shi, ka fi ƙarfin kai faɗa da shi. Yarinyar yanzu ita ta dai provoking ɗina.
Wata mummunan magana.
Ta kira ni ina waya da mahaifina.
Ba ci suga.
Ina ta waya da babana, yanzu tana ta kira na WhatsApp call. A'a, sai ta ce mini wai ashe ƙaryan banza kike, me ki ɗauka mana. Sai na ce mata bari ina waya, zan ci durun uwarki, bari in gama waya. Na rubuta mata haka, na tura mata.
To sai kuma na zo na kira ta, na ga ta yi blocking ɗina. Na bi ta normal call, na ga ta yi blocking ɗina. Wallahi in na kafe yau live akan ta, sai na bi awa 10 na dinga ɗora hotunan ta da wannan voice note ɗin da ta ce tana da HIV, da bakinta ta faɗa. Ƙazaman yara ne wanda ba su fi 'yan
Daddy da ake ta kira a cikin wannan bidiyo, na ga mutane da yawa suna mini sharing, suna cewa, "Daddy, ya aka yi haka?" Jama'a, ba ni daddyn ba ne. Wannan hoto da kuke gani lallai shine daddyn da ake kira a wannan bidiyon. Jama'a, ga asalin yadda labarin ya kaya. Wannan bidiyo da kuke gani yake yawo ba sabo bane, tsohon bidiyo ne kuma ya kai shekara guda da faruwa. Na naɗi bayanan ne a fejin Asalafi a Facebook. Wannan yarinya ce da ta haɗu da saurayi a social media wanda ya karanta mata cewa yana so zai aure ta. Soyayya yayi ƙarfi, soyayya yayi nisa, suka fahimci juna, wanda a cikin soyayyan har ya yaudare ta, ya fara mu'amala da ita. Cikin wannan mu'amala da yake yi da ita, sai ya koma bayan sun sake da juna, sai yana musu bidiyo a duk lokacin da za su mu'amalanci juna. Wannan bidiyo da yake yi, ashe ba gogewa yake ba, yana ajiyewa a wayansa. Bayan shekara guda koko bayan wa'insu lokuta, sai ta bijiro mishi da maganar aure, sai ya ce, "Ni ba zan aure ki ba." Ganin gaya mata haka ke da wuya, sai ranta ya ɓaci, ta ce to ta rabu da shi. Bayan sun rabu, ya ɗau hanyarsa, ta ɗau hanyarta. Daga ƙarshe, bayan wa'insu tsawon lokaci, sai ta samu mijin aure. Ya ji labarin cewa za ta yi aure, sai ya tura mata wannan bidiyon a WhatsApp. Ya ce, "Na ji an ce za ki yi aure. In kika ce za ki yi aure, ni ko zan saki wannan bidiyo wa duniya." Ta shiga damuwa da ruɗani, wadda kasancewar hakan ke da wuya, magana ya koma ana kusu-kusu ta ƙasa, har labari ya je bakin wanda za ta aura. Mijin da ya ji sai ya ce, "To wannan ba matsala ba ne, in har bidiyo ba za ta yi yawo duniya ta gani ba, ni zan iya aurenta a haka." Still aka ci gaba da shirye-shiryen aure, sai ya rage saura wata guda a yi auren. Daga nan sai wannan gaye da ake kira Daddy, da ya tabbatar lalle za a yi auren, sai ya fara sakan wannan bidiyo ta riƙa yawo a social media. Wanda dalilin haka bidiyon ta yawata, ta shiga duniya, ta shiga WhatsApp, ta shiga group, ta je gurinka, ta je gurinki, har ta zo gurina. Mutane suna ta ƙalubalantar yarinyar tare da tsine mata albarka. Kuskure ta yi kuskure, babu wanda zai goyi bayanta, amma mu ɗauka a matsayin ƙaddarar ta ce, kuma kuskure ta yi shi. Ga chatting ɗinta inda take kuka, take da ta sani, har tana jin za ta kashe kanta. Tare da roƙon ‘yar uwarta cewa ta roƙon mata ‘yan uwanta tare da danginta su yafe mata domin ta ɓata musu sunan zuriya. Lallai yana da kyau hukuma ta ɗauki mataki akan ire-iren wannan abin da samare suke yi wa mata, da kuma wa'yansu matan da suke yi wa wa'yansu samaran. Ku kuma mata da matasa, wannan ya zamto muku izina, domin ba yau aka fara gaya muku ba, an sha gaya muku hakan, wa'yansu suna faɗawa cikin wannan tarko. Duk da ma nata tsoho ne ba sabo ba, amma yana da kyau kowa ya yi wa kansa karatun ta nutsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. Fatan alkhairi.
Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Da fatan dai kun ji duk irin abubuwan da ke faruwa da kuma abubuwan da suke faɗa. To fatan mu, muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya shirya mana zuri'a. Masu irin wannan zantuka da kuma batutuwa akan abubuwan da ya shafi batsa, Allah ya shirya su ya kuma tsare musu harshensu idan masu shiryuwa ne. Ku danna mana subscribe.